Lamari ne wanda yake mai ban tsoro. Wallahi da ka san yadda suke ƙiyayya da addinin Allah, da abin ya tayar maka da hankali. Babu wani abu na addini, ka aje ƙasan Amerika, ka aje Ingila, a nan Najeriya muna nesa gare su, ko a jirgin sama tafiya ce mai nisa ko? To ka shige ƙauye, babu wani ƙauye da wani ci gaba na addinin Musulunci zai zo face sai sun zauna can ƙasar su sai mitin. Ya za a yi a ga cewa an ci baya, an lalata wannan ci gaba na addinin Musulunci wanda aka samu a ƙauye kaza cikin garin Sokoto? Kuma komai ƙanƙancin ƙauyen ba su renawa. Suna da securities waɗanda ke ɗaukan musu labarai dare da rana na me ke faruwa a cikin ƙasashenmu. Ana kai musu labaran suna ajiyewa. Duk inda suka ji wani motsi na addinin Musulunci, za su rugo da gudu su zo wannan gurin. Kuma dukkanin ƙoƙarinsu za su yi ƙoƙari su ga cewa sun hana wannan ci gaban. Za su yi amfani da musulmi tsakanin waɗanda suke da kujeru na gwamnati, da waɗanda suke da rawunna, da waɗanda suke da kaki, da waɗanda suke iya faɗa a ji, kai har malaman addini ma akwai waɗanda ake amfani da su domin faɗa da addinin Allah. Za a zaburar da su su miƙe. Ai daga cikinsu akwai waɗanda suke ta kuka na faifaye magana akan Yahudu. Da na taƙa na tafi ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai na yi magana akan Yahudu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai na yi magana akan Yahudu. Na ce, ku faɗa mini wace jama'a ce Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani kamar yadda ya ambaci Yahudu wan Nasara? Kuma in daina ambaton Yahudun, ku faɗa mini, shin mutane sun daina Yahudancin? Idan ba su daina ba, ba zan daina maimaitawa ba, zan yi ta maimaitawa. Ba a daina maimaita laifi ba, don haka zan ci gaba da maimaita wa'azi domin a gyara laifin. Na san wannan ya ja min samaki ga wasu daga cikin malamai, don shi ne suke ambatuna da zantutuka waɗanda suke ba daɗi. Ne ko nakan ambace su da zantutuka waɗanda suke masu daɗi. Innal a'da qad bagaw alaina idza aradul fitnata abaina. Duk lokacin da suke nemi fitina ne kuma sai in ɗauki hanyar zaman lafiya. Na ce musu da in yi ambaci Yahudu da Nasara da in riƙa zagin mutane, wanne ne ya fi? Ko kuma da ya riƙa kamfen, wanne ne ya fi? Na ce don haka ni idan ka ji ni, za ka ji ina kamfen na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina koɗawa, ina ɗaɗa su a Siddiƙul Akbar, su Ali bin Abi Talib, su Umar Al-Faruq. Kuma a ɗayan gefe idan ka ji ina aibantawa, za ka ji ina aibanta waɗanda su ne ummul khaba'isin fitinar da duk ake fama da ita a wannan zamanin. Su ne al-Yahudu, su ne tushen dukkanin wata fitina, dukkanin wani tashin hankali da kashe-kashe da komai da ake yi a wannan zamanin su ne. Su ne alhaki na wannan abin, kuma su ne suka tsara shi. Sun zauna sun lissafa, sun rubuta, sun kuma zartar, kuma su ne ke faɗa da addinin Musulunci a ko'ina faɗin duniya.